Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta ba da umarni na a soma yajin aiki na sai baba ta gani, saboda rashin cimma kowace irin matsaya da gwamnatocin jihohin game da aiwatar da sabon tsarin albashi mafi ƙanƙanta na ₦70,000 ga ma'aikata. To sai dai tattaunawa da aka ɗauki dogon lokaci ana yi tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da shugabannin ƙungiyar ƙodago ta haifar da ɗa mai ido, kasancewar ɗaukacin ɓangarorin biyu sun cimma matsaya, wadda hakan ta ba da damar kattaba hannu kan wata yarjejeniya ta soma aiwatar da wannan sabon tsarin albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikatan jihar Zamfara tun daga watan Maris na shekara mai zuwa. Sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Abubakar Muhammad Nakwada, wanda ya jagoranci ɓangaren gwamnatin jihar Zamfara wajen kattaba hannu kan wannan yarjejeniya, ya ce tuni ma an kafa wani kwamiti da aka ɗora alhakin tsara yadda za a aiwatar da wannan sabon tsarin albashi yadda ya kamata ga ɗaukacin ma'aikata a jihar Zamfara. Shugabannin ƙungiyar ƙodagon waɗanda suka bayyana gamsuwa kan wannan yarjejeniya da aka cimma, to sai dai sun yi fatar gwamnatin za ta yi abin da ya kamata, musamman ba ta ɓangaren biyan arrears ga ma'aikatan tun daga watan Nuwambar wannan shekara.
Ni as far as I'm concerned, His Excellency mutum ne wanda kamar da ɗan magana da ya faɗi. Bai taɓa yi mana alƙawari bai saba.
A ƙarshe, menene kiran kai al'ummar jihar Zamfara, musamman ma'aikata na jihar Zamfara?
A ji tsoron Allah, a tsare aiki. Wanda ya ci albashi bai aiki, bai ci kuɗi ne ba. Kuma Allah yana da hanyar da zai saka ita jihar. Ba wai union aka ƙwara ba, labour, ba wai gwamnati ka ƙwara ba, jihar ka ƙwara. Kuma duk dubarar ka, Allah yana da inda zai kama ka.
Gwamnatin jihar Zamfara dai ta danganta tsaikon da aka samu ga soma biyan albashi mafi ƙanƙantan ga ma'aikatan jihar nan ga aikin tantance ma'aikatan da yanzu haka take kan gudanarwa, da kuma ƙoƙarin sanya kuɗaɗen da ake buƙata don aiwatar da wannan sabon tsarin albashi a cikin kasafin kuɗinta na shekara ta 2025. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.